Salo kowa da nashi, ni nawa salon na gwangwaje mijina da girke-girke irin na zamani. Albishirin ku mata masu son koyon girke-girke irin na zamani na gida da na waje. To ga dama gare ku, ku garzaya tashar Fatima Muhammad A da ke YouTube. Ta haka ne kaɗai za ku zamo masu sa mazajen ku yin alfahari da ku don zama fitacciya a fannin girke-girke kala-kala. Kar ku manta da sunan tashar Fatima Muhammad A. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zazzaɓi ne mai zafi ya rufe Habib a prison ɗin. Takurewa ya a jikin bango, ya kama jikin shi yana rawar sanyi. Haƙoran shi sai bugawa suke yi, ga wata uwar yunwa da yake ji. Hanjin cikin shi sai murɗawa suke, amai ne ya taso mishi. Ya tashi da ƙyar ya fara buga ƙofa, wani gandiroba ne ya leƙo da kulki a hannun shi ya ce, "Ya malam, kana damun mu fa." Habib ya ce, "Amai zan yi, ka buɗe min don Allah, ka yi a wajen." Abin da mutumin ya ce kenan ya juya ya tafiya shi. Ido Habib ya buɗe yana mamaki wai ya yi amai a wajen ba tare da ya shirya ba. Ya ji aman ya taso mishi. Sunkuyawa ya yi da sauri tare da kama cikin shi. Yake murɗa mishi, ya fara kakarin amai. Ba abin da ya fito daga cikin nashi don cikin empty yake, ba ko ruwa a ciki. Ya jima sosai yana kakarin, ƙarshe ya kwanta a wajen riƙe da ciki sai hawaye mai zafi da ke zubo mishi na azaba. Hajjo tana isa gida ta shiga ɗaki tana ƙara dudduba kayan da Kamila ta bata. Kulu ta shigo ɗakin ta ce, "Me aka samu? Ƙawar Kamila, wato ke dai duk lokacin da kika je wajenta sai ta haɗo ki da kayan arziki. Mu gani." Ta fara bubbuɗe kayan ta ce, "Masha Allah, sun yi kyau." Hajjo ta ce, "Ai Umma, ba za ki gane kyansu ba sai a jikina." Ta ɗauko kayan ta saka a jikinta tana juyawa. Da Kulu ta ga kayan da kyau, Kulu ta fara murna ta ce, "Kin ga kyan da kika yi kuwa? Gaskiya Hajjo kin haɗu ba kaɗan ba. Duk namijin da ya same ki dole ya gode wa Allah. Gwamma da wancan tsamurmurin Habibin ya sake ki, don kuwa sam ba ku dace da juna ba, ke matar manya ce." Take Hajjo ta ɓata rai, dukkanin annurin fuskarta ya ɓace. Ganin haka Kulu ta canza zancen da cewa, "Ya kika baro su Kamila?" Lafiya lau ta amsa mata tare da ƙoƙarin sakin fuskarta. Da da ta canza lokaci ɗaya don an riga an fama mata gyambonta. Kulu ta ce, "Hajjo, Kamila tana son ki sosai. Don Allah ki riƙe amincin nan ya zama har girmanku. Ban amince wani abu ya shiga tsakaninku ba ko bayan raina. Don Allah ku yi ƙoƙari zumuncinku ya ɗore. Don samun kamantawa sai an yi da gaske. Don samun kamarta sai an yi da gaske." Hajjo ta saki fuska ta ce, "Insha Allahu Umma. Ni kuwa me zai haɗa ni da Kamila? Kin san ni ma ba matsala ba ne da ni. Haka ita ma sam ba ta da damuwa." Kulu ta ce, "Ki bar shaiɗan. Ya san duk yadda zai yi ya shiga tsakaninka da wacce kuke tare." Sun jima suna maganar. Aisha soyayya sai ƙara ci gaba yake yi da Imran ɗinta. By now ta iya mota sosai. Don haka duk inda za su je ita ke tuƙa motar, sai dai ya zauna a gefe yana ƙare mata kallo. Aisha ta ƙara cika, ta yi kyau, ga shi fatar jikinta ya ƙara taushi sai sheƙi yake. Mai mai kyau take shafawa wanda baya saka fari amma yana fito da kalarta. She is just glowing, gwanin sha'awar.
Ga wadataccen kayan sakawa da take da su, wani lokacin motar sai ya yi kwanaki a wajenta ba tare da ya damu ba. Lokaci zuwa lokaci takan je gidan su Kamila ta wuni ko ta yi weekend. Aisha ta zama abin sha'awa a garin Kaduna, har so ake a ganta ko a yi ƙawance da ita. Samari sai rububinta suke, ba ta kula su don ba ƙaramin son Imran take ba, kamar yadda yake son ta. Ya dage shi zancen turowa yake kullum, in ya yi zancen sai dai Aisha ta ba shi haƙuri. Ta ce ya ƙara mata lokaci. Zuwa time ɗin da yayarta Hajjo za ta samu miji sai a yi tare. Don ba za ta so a ce ta riga yayarta aure ba. Suna samun matsala a kan hakan, amma da yake yana son ta sosai haka yake biye mata. Sai dai ya ce ba ta zuwa wata 5. Sai dai ya ce ya ba ta zuwa wata 5, in har Hajjo ba ta sami miji ba zai tura a ɗaura musu aure. Sai bayan magariba Ahmad ya dawo gidan a birkice. Kamila ta tare shi tare da tambayar shi inda ya je. Na manta, akwai abin da ya kamata in kammala a ofis ban yi ba. Sai daga baya na tuna, shi ne na yi ƙoƙarin rushing in samu in yi. Ban san zan daɗe haka ba. Ta ce, amma me yasa ba ka gaya min ba? Ka sa hankalina ya tashi. Ni da na ce ka je ku gaisa da Hajara, instead ma ka leƙa ku ga juna kafin ka tafi. Ta ɓata rai, basar da zancen Hajara ya yi, yayin da jin sunanta ya sa heart ɗin shi ya fara beating very fast. Raɓewa ya yi ta gefenta ya shige ɗaki, ta bi shi da kallon mamaki. Me ya sa ya canza haka ba tare da wani dalili ba? Tambayoyi ta dinga yi wanda babu mai ba ta amsa, ta rufa mishi baya zuwa ɗakin. Kwanciya ya yi da bayan shi yana kallon silin, ko ƙiftawa ba ya yi, kamar yana ƙirgawa. Ta zauna a gefen shi tare da ɗora hannu a ƙirjin shi ta fara cire mishi button ɗin rigar shi. Wai me yake damun ka ne, my love? Ta tambaye shi da kulawa. Ba abin da yake damuna, kawai na gaji ne. Baki ta saki tana mishi kallon mamaki, ba yanda ta iya ta miƙe ta ce, okay, rest. Please, bari in haɗa maka dinner kafin nan ka huta. Bai kula ta ba ya gyara kwanciya ya rungumi filo, idon shi a rintse. Gabaki ɗaya notocin kanshi a kwance yake. Ya rasa me ke mishi daɗi, me ya kamata ya yi. Ya zama dole in tursasa zuciyata, in yakice Hajjo a raina, don ba yanda na iya. Ya faɗa a ranshi ya kuma rungumar filo ya ce, amma ina son Hajara. Ina son Hajara ba kaɗan ba. Anya zan iya haƙuri da ita? What will I do? Tambayoyi ya dinga wa kanshi a kai a kai. Har bacci ya awon gaba da shi bai samu solution ba. Bayan sallar isha'i, Kamila ta shigo ɗakin, a hankali ta fara tayar da shi. Salati ya fara yi, ya miƙe tare da yin dogon miƙa haɗe da hamma. Bayan gida ya shiga ya ɗauro alwala ya gabatar da sallah kafin ya ci abinci. Daurewa yake don kar Kamila ta gane yana da wani matsala. Ya san hankalinta zai tashi. A daddafe ya dinga bin su da wasa har dare ya yi suka shiga bacci. Washegari ya gama shiri har zai fita ya dawo a hankali zuciyar shi yana ingiza shi. Wayar Kamila ya dawo ya fara binciken lambar Hajara. Thinking of that this is the only solution for his problem. Don baccin jiya a wahale ya yi su tare da tarin mafarkin Hajara. Ya gama bincike bai ga Hajara ba. Har zai ajiye wayar sai ya yi tunanin bincika friend, ai kuwa ya ci karo da best friend ever. Bai yi wani tunani ba ya gane lambar Hajara ne, don kuwa ba ta da wata ƙawar da za ta saka wa wannan sunan in ba Hajara ba. Kwasar lambar ya fara yi, Kamila ta fito daga bayan gida ta yi wanka don shirin zuwa makaranta. Ganin shi da wayarta ya ba ta mamaki, don bai saba haka ba. Love, me kake nema a wayata? Ta tambaye shi cikin mamaki, jikin shi ya kama rawa irin na marasa gaskiya. Har wayar ya suɓuce ya faɗi a ƙasa. A tare suka kai hannu don ɗaukawa, ya sauri ya ɗauka ya danna wayar. Ya fita daga wajen sunan da yake ƙoƙarin ɗauka. Miƙa mata ya yi, ya wayance ya ce, akwai matsala ne don na ɗauki wayar matata? Babu, ta ba shi amsa, ta ƙara da cewa, na ga ba ka taɓa yin haka ba ne, shi ya sa na tambaya. Ta raka shi har bakin ƙofa kafin ta koma ɗaki riƙe da wayarta, tana mamaki. Har ya isa ofis yana takaicin rashin ɗaukar lambar Hajara. Wani wutar son ta ne ke ƙara ruruwa a zuciyar shi. Ji yake kamar in bai same ta ba mutuwa zai yi, ko kuma ya rasa farin cikin shi har abada. Bayan ya ganta ne son ya dinga daɗuwa.
Da Kamila ta je makaranta, bayan sun gama lecture suna hira da Hajjo. Ta ce, ke, yau mijina ya ɗauki wayata yana bincike a ciki. Ban san me yake nema ba. Ga shi bai taɓa min haka ba. Hajjo ta ce, it is nothing fa. Yana da kyau miji ya dinga bincikar wayar matar shi lokaci zuwa lokaci don sanin halin da take ciki. Yanzu ko mace sai ta iya gurɓata tarbiyyar mace in no time, don mu mata ba wuya a yaudare mu. Allah ya kyauta, in ji Kamila. Suka bar zancen. Aisha ce kwance a ɗaki suna chat da Imran a kan zancen aurensu. Call ɗin Hajjo ya shigo, ta yi taking excuse kafin ta yi picking. Bayan sun gaisa Aisha ke ba ta labarin yadda suka yi da Imran a kan zancen aure da abin da ta gaya mishi a kan ita Hajjon. Hajjo ta ce, me ya sa sister? Shi fa aure lokaci ne. In har mijina ya fito zan yi ne, please ki bar shi ya turo ku yi aurenku. Kar ki manta, I have a long way to go. Kin ga bayan na gama zan yi service kafin workmanship. So ko ban yi aure yanzu ba ina ci gaba da karatuna. Insha Allahu Allah zai kawo min miji. Aisha ta jimanta maganar kafin ta ce, haka ne, amma yaya Hajjo, ba ki da wani tsayayye ne har yanzu? Hmm, Aisha, ban da shi. Ba na ma saurarar su ne don gani nake yi kamar dukansu ba na ƙwarai ba ne. Ki ga irin son da Habib yake min har ya amince ya sake ni. Kuma ya tafi wajen shekara kenan ko waiwayar gida ba ya yi, bare ya san me nake ciki. Yana da number ta a kai amma ko da wasa bai taɓa kira na ya ji lafiyata ba. So for now ban da wannan lokacin. Aisha ta ce, yaya Hajjo, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ki zama mai yi wa mutane uzuri, ba ki san a wane hali Habib yake ba. Ke shaida ce Habib yana son ki da gaskiya, ki saka shi a addu'a. Allah ya sa yana nan lafiya kuma ki cire shi a rai, just forget about him. Allah zai kawo miki mafi alheri. Shawarwari ta dinga ba wa Hajjo kafin suka yi sallama. Da safe bayan Ahmad ya gama shirin zuwa wajen aiki ya ce wa Kamila, me kika dafa for breakfast? Tea and bread sai egg, ta ce da shi tana ƙoƙarin saka littafinta da ta yi karatu da shi jiya. Ya ɓata rai ya ce, you should have asked me, Indomie nake son ci yau. Ta saki jakar tare da miƙewa tana kallon shi cikin mamaki ta ce, kai ne mai son Indomie yau kuma? Amma ni na san cewa ai ka tsane ta. Ya ce, laifi ne in na ce ina sha'awar Indomie? Duk da ban cika so ba, ba wai kwata-kwata ba na ci ba ne, bar shi kawai in ban samu ba. Ya ɗauki briefcase ɗin shi zai yi hanyar waje. Sorry, sorry love. Yi haƙuri, bari yanzun nan zan je in ɗora maka. Tana ƙoƙarin fita a ɗakin zuwa kicin, tana fita ya buɗe jakarta yana binciken wayarta, bai gani ba a jakar. Ya fara dube-dube duk inda ya kamata ya bincika bai samu ba. Ya tsaya riƙe da ƙugun shi yana mayar da numfashi, kicin ɗin ya nufa. Tun kafin ya isa ya ji tana waya, da alama da Hajjo suke waya. Ya buga goshin shi da hannu cikin takaici sai da suka gama ya ce, bar Indomie ɗin nan, na yi latti, in na dawo kya dafa min. Ta juyo tana mishi kallon tuhuma ta ce, love, lafiya kuwa? Ni ina tunanin fa kana da damuwa, amma ka ƙi ka gaya min ko mene ne. Haushi ta bashi, a ranshi ya ce, ai ke ce duk kika janyo min damuwa. A zahiri kuma ya ce, wani irin damuwa? Kawai ni lafiyata ƙalau, me kika gani? I'm fine. Ya wuce dining, coffee kawai ya sha. Ya ɗauki briefcase ɗin shi ya waje tare da rashin walwala. Kamila ta jima a wajen kafin ta fita zuwa makaranta. Ahmad ya rasa yadda zai yi ya ɗauki lambar Hajjo a wayar Kamila ba tare da ta gane ba. Ga shi ta fara zargin shi for no reason. Da ma ya ɗauki lambar ne da sauƙi. Ya kwantar da kanshi a jikin kujerar da yake zaune. Ya fara calculating how will that be possible. Yana buƙatar Hajjo by all means, amma ta yaya? Zumuncinsu da Kamila ya wuce wasa, yana jimanta abin da zai biyo baya in har ya fara neman Hajjo. Yana son Kamila kuma yana tausayinta, sai dai duk da haka baya jin zai iya haƙura da Hajjo. Son ta yake da gaske. Sai yanzu ya gane ko son Zulaika da ya yi is not much as na Hajjo yanzu. Ya jima nan zaune ya kasa yin komai har rana, at least ɗaukan waya ya yi ya kira Kamila. Bayan ta ɗaga waya ya ce, ƙarfe nawa za ki gama lecture? Na gama already, dama test ne kawai da ni. Lafiya? So nake in kai ki shopping.
I want to make it up for my wife. Na ga kina tunanin kwana biyu na canza. Ta ji daɗi ya kama ta, ta ce, "Thanks, love. Kai na daban ne. Ƙarfe nawa za mu tafi? Yanzun?" Ya ce, "Ai na riga na gama da ofis, yanzu gida zan tafi. In watsa ruwa sai mu wuce." Ta ce, "Love, mu taho tare da Hajjo, please." Shiru ya yi yayin da gaban shi ke tsananta bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Sai da ya dafa ƙirjin shi kafin ya daidaita kanshi. "Please love, ka ga ba ku taɓa haɗuwa da ita ba har yau. Daga nan sai ku gaisa." "Okay," ya ce da ita da ƙyar, yayin da ya ƙaƙalo yawu da ƙyar ya haɗiye. "Ki taho tare da ita." Duk da daurewa yake faɗa. "Thanks mijina, gaskiya kai na daban ne." Bai ba ta amsa ba ya kashe wayar shi tare da buga tebul ɗin gaban shi cikin takaici. Niyyar shi in ya kai ta shopping sai ya karɓi jakarta ya ce ta shiga ta canza kaya. A haka har ya samu ya buɗe wayarta ya ciri lambar Hajara. Ga shi ta ɓata mishi plan. In har ta zo da Hajara ai ta ɓata mishi shiri. Shit. Ya faɗa da ƙarfi tare da miƙewa tsaye ya shiga bayan gidan ofis ɗin. Daga makaranta gidan Kamila suka wuce. Bayan sun ci abinci sun yi sallah, Kamila ta ba wa Hajjo wata doguwar riga. Ta ce, "Ki canza wannan, zai miki, I'm sure ban taɓa sakawa ba." Hajjo ta ce, "Hey, I can manage kayan jikina, it is okay ai." Kamila ta ɓata rai ta ce, "Allah sai kin canza. Ni da nake son ki, ki samo mana handsome a wajen. So nake ki yi kyau sosai. Kin san in kina yawan zuwa wajejen nan za ki haɗu da manyan mutane, amma kin zauna daga gida sai makaranta. Yaushe za ki yi samari? Change, my friend." Ta ajiye mata kayan a kan gado ta shiga wanka. Tana ci gaba da magana ta ce, "Na san halinki. Ko da na ce ki shiga ki watsa ruwa ba yarda za ki yi ba. Shi ya sa ma ban faɗa ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.